Ba yadda za a yi yaran jam'iyya suna wahala da jam'iyya shekara 8, suna haƙuri, ana kashe kuɗi a jam'iyyar nan gwargwadon abun da aka samu, ana maintaining jam'iyya. A yau don wani gwamna yana nan ya yi shekara 8 a gwamna, yana gudun ko wani abu, a ce ya dawo cikin jam'iyyar APC kuma a ɗauki ragamar jam'iyya a bashi, wallahi ba za mu yi ba. Kada su manta irin wannan ya sa Bindo ya faɗi zaɓe a Adamawa, faɗan cikin gida na jam'iyya ne. Irin wannan faɗan na cikin gida na jam'iyya ya sa Binani ta faɗi zaɓe. Wannan in sun kuskura sun yi, za su ga worse than abun da ya faru. A canja shekan da gwamnoni suke yi, muna da sini-sini ba mu gani ba, kuma inda mun gani kuma zai ba mu mamaki, don bisa kalamun da ya yi a baya akan jam'iyyar APC a jihar Adamawa, wanda ana raɗe raɗin don mu har yanzu bai gaya mana ba mu. Shi mai girma gwamnan jihar Adamawa zai dawo jam'iyyar APC. Dawansa jam'iyyar APC muna marabtansa 100%, muna goyon baya kuma ya dawo APC. Amma abin da APC take yi a wasu jihohi, muna jan kunnenta. Adamawa ba jiha ba ce wanda za su iya yin wannan su kwana lafiya, kuma ba jiha ba ne wanda za a yi wannan mu mu yadda da shi, ko da muna cikin jam'iyyan. Don siyasar Adamawa siyasa ce wanda ba na banga ba, siyasa ce wanda ba na zagin mutane, siyasa ce na maturity abin da muke Adamawa. Amma za mu fita mu faɗi gaskiya, abin da ba ma so kuma duk Najeriya ba wanda zai sa mu so abun ɗin in ba ma son abun ɗin. Mu haka siyasar mu yake. Muna buƙata in har zai dawo jam'iyya kuma ya dawo jam'iyya, ya shiga jam'iyya kamar kowa. Because abun da ya sa na faɗi wannan magana, duk wani wanda zai ce maka gwamna zai bawa wani mulki, ko kuma don gwamna ya dawo wani jam'iyya zai ba wani mulki, yana yaudaran kansa ne, kuma yana yaudaran jam'iyya ne. Ba gwamnan da ya isa ya baka mulki, babu shi a duk ƙasar nan. Mun ga abun da ya faru a Kano, Ganduje yana kan gwamna, Kwankwaso ya kada shi. A sai inda zai iya bada mulki da ya bayar. Mun ga abun da ya faru a Adamawa, Bindo yana kan gwamna, shi wannan gwamnan ya kada shi. A sai gwamna baya bada mulki, talaka ne. In Allah ya sa kana da rabo, talaka ya zaɓe ka zamanta shugaba. Abun da ya sa na yi wannan kira, ba yadda za a yi yaran jam'iyya suna wahala da jam'iyya shekara 8, suna haƙuri, ana kashe kuɗi a jam'iyyar nan gwargwadon abun da aka samu, ana maintaining jam'iyya. A yau don wani gwamna yana nan ya yi shekara 8 a gwamna, yana gudun ko wani abu, a ce ya dawo cikin jam'iyyar APC kuma a ɗauki ragamar jam'iyya a bashi, wallahi ba za mu yi ba. Gara mu gaya musu gaskiya, ba za mu yi ba, kuma ba za mu yi da shi ba. In suna so su ɗauki wuƙa su soka ma jam'iyyar a ciki, to bismillah, ga fili ga doki. Amma duk wanda zai dawo jam'iyya, floor member, duk wani matsayin da kowa zai nema, da mai matsayi da wanda ba mai matsayi ba, a bashi dama ya nema. Muna goyon bayan wannan, kowa mai dawo cikin jam'iyya. Amma ba yadda za a yi mutum ya sacrifice rayuwarsa shekara 8 yana bauta ma wannan jam'iyya da daɗi da wahala, wai a ce an zo don wani yana gamna, a cewa an ɗauki wani jam'iyya an bashi. Wa'annan mutane duk ana gansu ba mutane ba, wa'anda ake ganin su ba mutane ba, su za su rusa jam'iyyan. Ko da a taron jama'a an kira su, kowa zai amsa da bakinsa, "Eh, za mu yi, za mu yi." Wallahi ba za su yi ba. Ni ina fita ne in faɗi gaskiya akan abun da yake tinkaran APC. Ba wai ina riƙe da shi don ina tunani akwai wani wanda zai bani abun da zan iya kare ba zan faɗa mata gaskiya ba. Babu shi wallahi. Za mu faɗa uwar jam'iyya gaskiya, za mu gaya mu jam'iyyar APC gaskiya. In sun ji su gyara, in kuma sun ƙi, za su ga abun da ba sa so. Wannan muna gaya musu gaskiya ne. Ko da kowa ya yi shiru suna ba mutane haƙuri, ni na yi imani da Allah, talakawa za su kada jam'iyyar nan. Dalilin da ya sa nake faɗa, gwamna bai taɓa ba da jam'iyya ba. Gwamnan Zamfara Matawalle yana kan kujera, suna da madafun iko, who is who a Zamfara yana cikin APC. Dauda ya zo karɓi APC, ya zo karɓi gwamna a Zamfara, ba PDP ba ne? In gwamna zai bada mulki, me yasa bai basu bawa kansu ba? Ba wani wanda zai maka ƙarya gwamna zai baka mulki, bare kuma gwamnan da yake ƙarshen tenure nashi, bare kuma Allah yana bawa mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, yana bawa mai kuɗi, yana bawa talaka, yana bawa wanda ma bai da adireshi, duk Allah yana bashi mulki, wannan nashi ne.
Amma ba za ka zo ka nuna mana cewa wai kana son gwamna ya dawo jam'iyya ko kai waye ne. Wannan ban cire ma kowa tsinki a kai ba. Sannan a ɗauki ragamar jam'iyya a ce an bashi. An tsokani abun da ba za a iya ba. Ni ina faɗa ne fa abun da ke cikin zukatan mutane ne. Ko da an tara mutane an ba su haƙuri ga abun da jam'iyyar mu ta manifesto da constitution na jam'iyyar mu ya ce in gwamna ya dawo a ɗauki matsayi a miƙa masa da sauransu, duk mutanen da suke wurin kowa zai amsa ne, watakila kada kai challenge nashi, amma wallahi ba zai yi ba. Kada su manta irin wannan ya sa Bindo ya faɗi zaɓe a Adamawa, faɗan cikin gida na jam'iyya ne. Irin wannan faɗan na cikin gida na jam'iyya ya sa Binani ta faɗi zaɓe. Wannan in sun kuskura sun yi, za su ga worse than abun da ya faru. Mu kuma dukkan mu 'ya'yan jam'iyya ne, mun kashe dukiyarmu a jam'iyya nan, muna kashewa, muna raya ta, wai suna ciki tsakar rana a zuwa ce za a saba mana. Gara mu barta da mu ga abun da ba maso. Mutum ya yi shekara 8 a gwamnati, a ce maka bai ajiye wani tubali wanda wani zai gani ya ce yayi ba, ba kai makanka adalci ba, kai masa adalci ba. Wannan shine gaskiyar magana. Don haka lokacin da yake jam'iyyar PDP, ni ina da recording, ni kaɗai ne a Najeriya, a Adamawa na fita na mayar masa da raddi lokacin da ya zagi jam'iyyar APC, ya ce ta dawo ruɓaɓɓen masa wanda ko almajiri ba zai iya ci ba. A gidan rediyon BBC ya faɗa wannan. Na ce masa ya janye kalamunsa, matsayin almajiri ya fi ƙarfin abun da ke tunani, kare haɗa da ruɓaɓɓen masa. Wannan kamuwan Allah ne dawo da shi jam'iyyar ɗin. Don haka tun daga ya shigo muna maraba matsayinsa da gwamna shiga. Amma mu siyasa mu na Adamawa, kowa ya sani ba kowane irin siyasan kowane jiha ba ne. In ya shiga, ya shiga as a floor member, duk abun da zai nema ya nema, wallahi in Allah ya bashi, na yi imani da Ubangiji za mu bi shi, za mu taimake shi. Constitution na jam'iyya da kuma abun da jam'iyya take magana, duk gwamnan da ya shiga jam'iyya za a ɗauki ragamar jam'iyyan a bashi. Ni na gani ai lokacin da Matawalle ya shiga jam'iyya, ba irin kai kawo da ba mu yi ba ƙasar nan akan magana Abdulaziz Yari ya kashe dukiyansa, babu abun da bai ba a APC. Aka ɗauki ragamar jam'iyya aka ba wa Matawalle a hannunsa. Ka gani wannan abu ne wanda su suke gani suna yi don suna da power da sauransu. Akwai zaɓen da in an yi fa duk bala'in ku ba ku isa ku kashe zaɓen ba. Akwai zaɓen da aka in an yi, talaka in yi jefa zaɓe, wallahi duk bala'in ka baka isa ka kashe zaɓen nan ba, baka isa ba. Ya faru a Bauchi ai lokacin da Isa Yuguda ya zo. Lokacin da Isa Yuguda ya zo, kwana 2 talaka suka yi a INEC suna jiran sai an bayyana musu wanda ya ci. Mu'azu yana kan gwamna ai. Ya daƙile abun ne. Yana da kyau mutane su dinga fahimtar irin waɗannan abubuwa. Sannan siyasa ne su ci gaba ake yi. Sannan duk da wannan ga irin abubuwan da muke ciki a cikin ƙasar nan da kuma jam'iyyar APC, muna laɓa mutane. Mutane sun zauna, abun da ke damuna, ya za a yi mutum ya sacrificing shekara 8 yana zaune a maraya, tsakar rana a zo a ce gadonsa na gidansa za a ɗauka ba wani. Kana tunanin cewa iri na iri na zan yi? Babu wanda zai sani yi wani abu a Najeriya, babu shi, babu shi a Najeriya jam'iyyar APC. Mu ba ma ƙin kowa fa. Yana da kyau ku 'yan jaridu ku dinga fahimtar mu, don kun san muna gabar ku kuna yamma. A ba mu ƙi kowa ya zo ba, shi gwamnan ba mu ƙi ya zo ba. Abun da muke gudu, kada ya zo a ce za a ɗauki ragamar jam'iyya mutane da suka sha wahala shekara 8. Shi yana gwamnansa shekara 8, a ce an ɗauka an bashi. Wannan ne ba za mu yarda ba, ba za mu yi jam'iyyan ba. Kuma ko da an kira mu a cikin al'umma za mu ce an ba mu haƙuri, za mu ce mun yarda za mu yi, wallahi ba za a yi ba. Ni na sa akwai wanda ba su yi ba, sai dai su faɗa don kunya ko don martaba babban da ya kira su. To irin wannan muke gudu kafin ya faru, gara a daƙile abun kafin ya faru. Abun da zai kama jam'iyyar illa a cikin awa 24 za su iya gyarawa, kowane irin doka ne, kowane irin abu ne. In dai zai kama jam'iyya illa, in har za a ce yau ga abun da ake so a kai majalisa a ranan a tsaya majalisa saka hannu, ko kuma ta canja abun da ke so don ta gyara, don ya yi ma gwamnati daɗi, ban ga abun da zai sa ba za a yi abun da za a gyara don jam'iyyar APC ta yi surviving a Najeriya ba. Ni ba wai ina magana wai don in passing ni kaina ko don wani ba fa, a'a, abun da ya tinkari jam'iyyar mu, mun yi wahala, muna cikin wahala a waɗansu jihohin da wannan jam'iyya ba ita ke mulki ba. Sannan duk wanda ya taso a wannan jiha ya ce ya karɓi jam'iyya, a ce an bashi jam'iyya, sannan kuma an bar waɗanda suka raya jam'iyyar nan da ƙarfinsu da guminsu shekara da shekaru, a ce an bayar, ba a yi ma mutane adalci. Mu dinga gaya ma kanmu gaskiya. Waɗannan mutanen nan su za su yaƙi jam'iyyan. Ya faru, abun da yake ya sa nake wannan magana, ya faru a jihohi da dama. To muna gudu kada wannan abun ya ci jam'iyyan.
Don ana ganin sa kaman wasa-wasa. Goodluck yana da gwamnoni sama da 30 da 31 ko 29 ne, duk kowane ne ya gudu ya koma jam'iyyar PDP. Buhari gwamna nawa yake da shi? Ya zo ya kada wa Goodluck, gwamna yake nawa yake da shi? Gwamna ba zai taɓa kawo maka jam'iyya ba, kar ka yaudari kanka. In kuma kana yaudaran kanka, bismillah, ka gani in gwamna zai kawo maka jam'iyya. Talakawa su ne za su kawo jam'iyya, su kawo shugaba. Bare kuma mu furucin da muke ji na talakawa a ƙasar nan a yanzu, muna ƙoƙari ana maintaining, muna gaya mutane jam'iyyar nan ba APC ba, ba PDP ba, APGA ba, jam'iyyar riga ne, kowa zai iya saka ta. Mutumin kirki zai saka, mutumin banza zai saka. Don ku daina magana akan jam'iyyar APC, jam'iyyar APC, a'a, ku dubi caliber of people da suke cikin wannan jam'iyya da kuma wa'insu mutane da suke taimako mutane a cikin wannan jam'iyya. Amma duk lokacin da kake ɗora laifi akan jam'iyya, baka san ma me kake yi ba ai, don jam'iyya kan riga ne. To irin wa'annan ne muke gudu kada ya je kawo mu muna neman mu yi ƙiba mu sake ramewa. Wannan shine hankali na tashi akan irin wa'annan abubuwan, wanda watakila wani yana office, yana shan AC, yana zaune, yana tunanin abun da lissafin sai bashi shine daidai. Lissafin ka bata baka daidai ba, don talaka shine mai jam'iyya kuma shine wanda zai kawo jam'iyya. Idan kuna magana kan maganan zuwa gwamnan Adamawa ko a'a zuwansa ya ba mu tsoro da sauransu, zuwansa na farko APC ta kawo shi ba PDP ba. Ya sani, kowa ya sani, faɗan cikin gida na APC ya kawo shi. Kada Binani da ya yi, wallahi da namiji ne bai sai kada shi ba. Faɗan jam'iyya ne kawo shi, kowa ya sani, shi ma ya sani. Duk ban ga hujjan da mai mutum zai zo ya daga wuyansa akan wannan da sauransu ba. Ba shi ba ne, ni ba shi ba ne damuwa na. Damuwa na shiga APC kuma ya zauna cikin APC kuma ya taimaki APC inda akwai abun da yake buƙata, kamar yadda ɗan talaka zai je ya nema, shi ma ya je ya nema. Amma na gaya muku wani Hausa a nan, ba kowa ya fahimce ni ba. Allah fa yana ba wa musulmi mulki, yana ba wa Kirista mulki, yana ba wa pagan mulki, yana ba wa mai adres mulki, yana ba wa wanda bai da adireshi ma mulki. Ina so ku fahimce ni. Wanda bai da adireshi ma a duniya Allah na bashi mulki. Adres na mulkin da Allah ya bashi shine ƴaƴansu su samu adireshi. Ina son mu fahimta. Ba mai ba wa mutum mulki. Lokacin da Allah ya sa zai mulki, za ka yi. Amma ka gyara hanyar da za a yi mulkin a zauna lafiya. Amma don dawowan wani gwamna a jam'iyyar APC, ina gama APC tana yaudaran kanta ne. Kuma na ba da misalai. Bauchi, Mu'azu yana gwamna, ba bugun da bai ba, in sai karɓi gwamna. Mun san wannan. Ganduje yana gwamna, yana da power, yana da everything. Babu abun da bai da shi ma a ƙasar da shi, har shugaban ƙasa yana da shi. Abba ya karɓi mulki a hannunsu. Bindo yana power, shugaban ƙasa Buhari yana kan mulki, jam'iyya nashi ne, shi Fintirin Allah ya bashi gwamna. Ina son mutane su fahimta. Wannan na ba da wa'insu example ne. Gwamna ba zai taɓa baka mulki ba. Abun da yake bani tsoro, waɗanda suka wahalan nan sun zuba ido suna gani. Idan ba su yi hankali ba, abun da ya faru da mu a Zamfara, wallahi sai ya faru a kowane jiha. Irin wannan ya faru a wannan, a Zamfara. Kowa ya sani. Aka ɗauki mulkin nan tsakar rana don ƙiyayyen da aka yi ma Abdulaziz Yari a lokacin aka ba Matawalle. APC ba ta faɗi ba ne. Abdulaziz Yari yana kuka, yana roƙon al'ummarsa su taimaka su zaɓi Matawalle. Wasu sai dai a gaban su za su ce za su yi, ba su yi ba. Ba kada fatin ba ne? Amma wasu ba za su fita su ce masa ba za su yi ba, ba su isa ba, don kunya da kuma girmamawa. Amma a waje ba sa yi, ba kada fatin ba ne? To wannan ne in ba a yi hankali ba, uwar jam'iyyar APC ba ta mai da hankali ta kan abun da muke faɗa nan ba, wallahi sai mun shiga kunyan da ba za mu taɓa fita cikinsa ba. Ni ina magana ne tsakanina da Allah, ina magana ne kuma don jam'iyya na, kuma ina so ta ci. Shi ne sa nake wannan magana. Matsayin da zai zawo ya dawo kamar kowa, shekaransa yanzu 8, yana last governor na shi ke nema, ba wai yana neman second tenure ba. A last governor a nan da wata 6 masu zuwa, ko commissioner sai kira waya ba zai ɗauki wayansa ba, ba dole ɗauki wayansa ba. Don ya zo ƙarshe, babu abin da zai iya ma jam'iyya. Ya shigo a matsayinsa na gwamna, muna marabtansa. Babban mutum ne, mai daraja ne, chief security officer ne.
Amma ya shiga kamar kowa, ya shiga kuma kamar yadda talaka zai shiga. Wannan shine illan da yake fuskantar APC wanda ba sani ba. Ya shiga kamar kowane wanda yake shiga. In yana neman wani abu kamar yadda kowa yake nema, ya nema. In Allah ya bashi, wallahi za a bi shi, za a yi masa biyayya 100%. Amma wani gwamna wai ya shiga jam'iyya, wai ana tunani a ɗauki wani abu a bashi. Ina kiran national body na APC, suna rusa APC ne da kansu, a cikin gidan suna rusa APC ne, ba wasu na taimakon APC ba.
Kuna ganin wannan mai yiwuwa ne a tsarin da ake da shi a Najeriya?
To in kuma ba zai yi ba, APC kuma za ta ga abin da ba ta so. Shine gaskiyar magana. In dai ba zai yi ba, APC kuma za ta ga abin da ba ta so. Ni ina kishin jam'iyya na ne, tsakanin da Allah nake wannan magana, don ina ganin abun da mu irin makamancin wannan mun yi ta maganganu a baya, sai an yi sakaci, abu ya zo ya ɓaci, ya ce ai su wani sun yi magana nan, an ƙi ɗaukan magana da muhimmanci. Bayan da abu ya riga ɓaci, wani muhimmanci za ka yi sake magana kuma bayan da abu ya riga ya ɓaci? Amma kafin abu ya ɓaci, ku yi sauri ku yi gargaɗi, sai a gyara. Ina kiran national body, ina kiran national body na APC su sani gwamna fa ba zai kawo su akan mulki ba. Talaka ne fa zai kawo gwamnati, talaka yake kawo gwamnati. Akwai zaɓe fa, in kana tunanin cewa za ka yi zaɓe wai a murɗe zaɓe ko, wallahi akwai zaɓen da ya fi ƙarfin a murɗa shi. Ina so su sani akwai zaɓen da za a yi fa ya fi ƙarfin a murɗa shi. Yawa baya da za a ina da ƙuri'a 10,000, kana da ƙuri'a 1,000, kace za ka murɗa ni, ba za ka fara ba ma. Da ma sun yi concentrating kan abubuwan da yake tafiya da talakawa da kuma kiran talakawa su zo su shiga jam'iyyar nan, talakawa su fita bambancin addini ko kabilanci da abubuwan da ake yi, ya fi musu a shigan gwamnoni cikin jam'iyyarsu. Hatsarin ɗin ba yanzu za su gani ba, amma Allah ya sani, ya shaida, ni na sauke hakkin da yake wuyana, na sanar musu. In an ji an gyara, in ba a ji ba, abun da na faɗa ko ranar da zai zo a ce dama wane sun faɗi wannan magana.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.